A cewar Rasha dai, tana iya kaiwa ga manyan biranen Ukraine daga nesa, kuma musamman amfani da drones da makaman Kinzhal da aka ga sun fara amfani da shi a wannan karo masu saurin wuce sauti. Wannan kuma na iya tilastawa Ukraine ƙerawa ko ƙarfafa tsaro da kuma samun wasu kayan farmaki da za ta kare manyan biranenta da ake kaiwa farmaki. Wannan kuma zai iya jan hankali ga wasu yankuna da ke maƙwabta da su, kamar ɓangaren Poland da sauransu, inda a wancan karo suka yi sauri suka rufe sararin samaniyar su. Duk da haka, Ukraine dai tana da damar tsayawa ta ƙarfafa tsarin tsaronta da kuma goyon baya daga ɓangaren ƙasashen yamma da kayan farmaki na zamani, domin da yiwuwar Rasha ta iya cimma burinta idan ba su taimaka ba. Duk da dai a baya Amurka ta janye daga gudunmawa da take bata, yadda ta ambaci cewa Tarayyar Turai su su siya da kansu su miƙa mata. Tasiri da ɓangaren siyasa daga cikin Ukraine. Irin wannan farmaki dai yana ƙara haɗa 'yan ƙasa da gwamnati wajen ganin ya kamata a tsaya tsayin daka wajen kare ƙasar, yayin da 'yan ƙasa za su ga kamar gwamnatin ta kasa ne. Haka kuma zai iya ƙarfafa goyon baya daga ƙasashen waje, musamman daga NATO ko Turai, domin tallafawa Ukraine da manyan kayan farmaki. Tasirin siyasa a Rasha. Nuna irin wannan ƙarfi da Rasha ta nuna na makaman zamani yana iya ƙarfafa matsayinta a cikin gida, musamman ga shugabannin da ke son ikon soji da kuma.